Wannan da shi zan fara karantawa, wannan zan karanta shi, fassara shi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa musulmi, kamar yadda kuke gani a rubuce tun jiya, aujara ga mahajjata ko aujara ga alhazai. Abinda muke nufi shine wannan huɗuba da aujara yayi akan mimbari, huɗuba ce da manufarta shine guzurin tsiya da yake so ya yi wa mahajjata, guzurin tsiya da yake so ya ba su, guzurin da ya ci karo da wato manufar shari'a ta abin da suka zo yi. Alhazai suna nuƙo gari daga ko'ina a duniya don amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, kira na i'lanu tauhidi, aikin hajji, wato kira na i'lanu tauhidi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Ƙur'ani: wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Gabanin wannan Allah ya ce: wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujud. Aikin hajji an shar'anta shi ne don tabbatar da tauhidi. An shar'anta aikin hajji don yayata tauhidi. An shar'anta aikin hajji don a kwarmata tauhidi a duniya, ya shiga ko'ina, a faɗa, a nanata shi a kan kunnuwan mushrikan duniya, su ji cewa ga addininmu na tauhidi na kaɗaita Allah. To amma waɗannan 'yan ɗariƙa, maimakon su yi wa alhazai bitoci da suke da alaƙa da wannan ibada da suka taho yi ta aikin hajji, a yi musu bita akan tauhidi su gane sun zo kwarmata tauhidi ne, sun zo su wato watsa tauhidi a kunnen mushrikan duniya, shine manufar aikin hajji. Shi aikin hajji shine ka baro ƙasarka ka nuƙo gari don ka zo a yi kwarmatan tauhidi tare da kai. Shine kawai ma'anar aikin hajji, ai kwarmato cewa Allah bai da abokin tarayya, ba wanda ya isa a bauta masa sai Allah. To da haka ibada ce mai girma a cikin addinin musulunci ka samu wannan damar. To amma 'yan ɗariƙa sai suke tara alhazai, suke musu bita ta shirka da ta ci karo da manufar wannan ibada da suka zo yi. Malam Habibu, ka gane haɗarin abin? Ka duba ka ga wannan ɗakin da shi ake zuwa a yi hajjin a wajensa, ɗakin Allah, Baitullahi alladhi bi Bakka, wanda Allah ya ce: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakun wa hudan lil alamina. Wannan ɗakin, saboda manufar aikin hajji ɗin shine yayata tauhidi da kwarmata tauhidi, sai Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Aikin hajji na shekara ta 8 bayan hijira, wannan aikin hajjin an yi shi babu mushriki ko ɗaya, saboda wannan ayar da ta sauka. Allah subhanahu wataala ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: innamal mushrikuna, lallai su mushrikai ba komai ba ne in ba najasa ba. Fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha, kada su sake komawa ɗakin Allah bayan wannan shekarar. A gaya musu cewa shekara ta 9 babu wani mushriki da zai dawo.
Ba tasrihi.
Eh, ba mushrikin da za a ba tasrihin zuwa ɗakin Allah. Tasrihin kawai na masu tauhidi ne.
Allahu akbar.
Ina ba ta fahimce ni. Innamal mushrikuna najasun
fala yaqrabu al-masjid al-haram.
Fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Kada wani mushriki ya kuskura ya kusanci ɗakin Allah. Kar wanda ya kuskure wannan gangancin, duk abin da ya same shi, shi ya jawo kansa. Kar mushrikin da ya zo, saboda an zo ne a kwarmata tauhidi, ba a son wani mushriki ya zo yana cewa labbaika labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika illa sharikun huwa laka tamliku huwa wa ma malaka. Wannan talbiya ta mushrikai ba a buƙatar ta. Ita ce talbiya ta yan Tijjaniya, talbiyar sa aujara kenan. Amma mu talbiyar mu shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. To wannan ita ce talbiya ta musulunci, ita ce talbiya ta yada tauhidi, ita ce talbiya ta kwarmata wa duniya tauhidi.
Wanda shine manufar aikin hajji. To da haka, 'yan uwa musulmi, 'yan ɗariƙa sun dage cewa sai sun rusawa alhazai aikin hajjinsu. Ka duba ka ga malam, miliyan nawa ne kowane alhaji yake biya?
8 miliyan ba ɗan kaɗan.
Sama da miliyan 8 ko ƙasa da miliyan 8 da kaɗan. Ka haɗa wannan miliyan 7 da kusan 700 alhaji ya biya, ya taso daga ƙarshen duniya. Ya taso daga ƙarshen duniya, ya cire kuɗinsa ya biya masu tsada masu yawa. Ya shekara yana aiki, wani ƙodago yake don ya haɗa kuɗin aikin hajjin nan. Ya haɗa ya taso, amma sa Aujara.
Sun sai da shanunsu.
Eh mana, Fulani suke ta sai da shanu suna tahowa, ko ba haka ba? 'Yan kasuwa, wani ya abin nan ɗin kaza ɗinsa ya tara ya taho, wancan ya dako ya tara ya taho. To amma 'yan ɗariƙa sun rantse da Allah sai sun lalata muku aikin hajji, ya ku alhazai. 'Yan ɗariƙa sun rantse da Allah sai sun rusa muku aikin hajji. Ta yaya? Sun dage sai sun sa ku kun aikata abubuwan da suke cin karo da aikin hajji. A cikin aikin hajjin sa sai sun lalubo abin da za su jefa ku, sai sun san wata muguwar wasiya da za su ba ku, da mugun guzuri da za su ba ku wanda zai rusa muku aikin hajji. To shine Aujara ya hau kan mimbari ya fara. Shine Aujara ya hau kan mimbari ya fara. Sai ya buɗe musu wata ƙofa mai haɗari. Wata ƙofa mai haɗari shine shaddur rihali ilal quburi. Su ƙullo niyya ta niƙar gari cewa zuwa kabari za su zo. Su ƙullo niyya daga garuruwansu, daga ƙasashensu, cewa sun taho ne wajen kabari, wato niƙar gari zuwa ga kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kowane alhaji daga duk inda yake, 'yan ɗariƙa ba sa so ya baro ƙasarsa sai ya ƙulla wannan niyyar. Ita kuma wannan niyyar fito na fito ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan niyyar fito na fito ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan niyyar fito na fito ne da tauhidi. Haramun ne a shari'ar musulunci wacce manzon Allah ya zo da ita, ka kullo, ka nuko gari, ka kullo kayanka daga ko ina kake a duniya. Haramun ne ka nuko gari da niyyar zuwa wajen kabari. Nuko gari da niyyar zuwa wajen kabari daga ko ina kake a duniya, wannan ya ci karo da manufar aikin hajji. Wannan ya ci karo da shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, annabin tauhidi. Ba a niƙar gari da niyyar zuwa ko ina a duniya sai wurare guda uku, kama yadda za mu ji a hadisi, za mu ji kuma cikakken ƙarin bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid. Ba a niƙar gari daga ko ina a taho wani wuri dan ibada sai wurare guda uku. Yace Masjidil Haram wa masjidi hadha wal Masjidil Aqsa. Manzo Allah ya ce masallacin Allah da ke masallacin haramin Makka, masallacin ɗakin Allah wanda ke Makka. Sai ya ce sai wannan masallacin nawa, sai kuma Baitul Maqdisi. Waɗannan masallatai guda uku su kaɗai ne ya halatta ka niƙi gari daga ƙasarka, daga garinku, daga ƙauyenku, ka nemi guziri don zuwa waɗannan masallatai a matsayin ziyara ta ibada. To shi yasa idan kai bakance, bakancen yayi, saboda niƙar gari da zuwa waɗannan masallatai ibada ce. To shi kuma bakance ba a yin sa sai akan ibada.
Allahu akbar.
Kamar yadda za ku ji fatawoyin malaman musulunci cewa duk wanda ya yi bakance cewa ya niƙo gari don zuwa kabari, to wannan bakancensa ɓatacce ne, saboda niƙar gari zuwa kabari wannan ba ibada ba ce. Babu inda Allah ya kira wannan ibada, babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta wannan a matsayin ibada. To za ku ji ƙarashin wannan zance, za ku ji cikakken bayani akan wannan. Shi Aujara ai mun riga mun gama da shi, Malam Habibu. Mun riga mun gama da shi saboda abu biyu ne ya faɗa tsakaninsu. Shi ne mutum na farko a ƙasar Hausa da Maƙiyansa suka zo suna kare shi, suna cewa ba annabi ka zaga ba, tauhidi ka yi.
Ya ce shi bai yadda.
Maƙiyansa waɗanda yake kallon su cewa maƙiyansa ne, abokan gabarsa, su suka fito social media suna ba shi kariya, suna cewa abin da ka faɗa tauhidi ne.
Daidai kai.
Ba zagin annabi ba ne, abin da ka faɗa daidai ne. Shi kuma ya fito ya ce a'a, abin da ya faɗa zagin annabi ne, ba tauhidi ba ne. To gaskiya a tarihin ƙasar Hausa, Malam Habibu, ka karanta Magana Jari? A tarihin ƙasar Hausa dai gaba ɗaya babu wanda aka taɓa yin haka da shi. Wannan tsohon shine na farko.
In Allah da kuma shine na ƙarshe ba.
In Allah da shine na ƙarshe, shine na farko. Mutumin dai da zai zo ya ce shi fa Allah, shi fa annabi ya zaga, waɗanda yake kiransa maƙiyansu suna a'a malam tauhidi kai, yana a'a annabi na zaga, tauhidi kai, yana annabi na zaga. Wannan mughaffal a cikin tarihin alhamqa wal mughaffalin zai yi wahala a samu irinsa.
Sai dai a idafarsa.
Eh, sai dai kawai a idafarsa, shi ma can ba abin nan ƙarshe ƙarshe, saboda babu kamarsa, shine na ƙarshen mughaffal, ƙarshen hamqa kenan ko ƙarshen ahmaq. Ana cewa tauhidi ka faɗa, yana cewa annabi na zaga. To wannan shine aujara. Mutumin da waɗanda yake ganin maƙiyansa ne ma ce masa suke abin da ka faɗa tauhidi ne, shi kuma ya dawo ya ce a annabi ya zaga, ba tauhidi yayi ba. To kaga wannan an gama da shi, bai kamata mu tsaya ɓata lokacin mu akan sa ba. Maganar da muke yi shine, alhazai, ya halatta ku nuƙo gari akan niyyar zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To yau shine za mu yi karatu sabo dal, ba wai sabo dal a musulunci ba, sabo dal a ƙasar Hausa, sabo dal a kunnen 'yan Tijjaniya. Ina ba muna fahimta, karatu ne sabo dal daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Za ku ji wannan karatun cewa a shari'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, haramun ne gare ka ya kai alhaji, haramun ne gare ki ya ke hajiya. Allah ya karɓi ibadunku, Allah ya karɓi ibadarku, Allah ya karɓi aikin hajjinku, Allah ya sa aikin hajjinku kubutacce ne wanda zai wanke ku daga zunubanku, ku koma kamar ranar da iyayenku mata suka haife ku. Allah ya sa haka, amin. Dukkanin alhazan duniya muna yi musu wannan addu'a. To amma ku sani alhazai, haramun ne ka kullo niyya ka nuƙo gari daga ƙasarka, daga garinku, da niyyar cewa ka taho kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haramun ne. Za ka nuƙo gari ka ƙullo niyya da niyyar zuwa masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma haramun ne ƙullo niyya da niyyar zuwa kabari. Malam Habibu, ka gani?
Na'am, واضح.
Na'am.
واضح.
Zuwa kabari, a nuƙo gari a ƙullo niyya da niyyar zuwa kabari, wannan haramun ne. In ji wa? In ji mai kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mai masallacin Madina din. Shi ya bada wannan doka, saboda saɓawa dokar yana cin karo da tauhidi, saɓawa dokar yana cin karo da wato manufar aikin hajji ta tauhidi da kaɗaita Allah da kwarmata tauhidi ɗin a duniya. To da haka ya ku alhazai, za ku taho ne tunda ana sauke ku a Madina, to za ku taho ne, na san na ƙarshe-ƙarshe a Jidda za a sauke su, kawai su wuce ɗakin Allah idan lokaci ya ƙure. Amma waɗannan da aka ɗan samu damar 'yan kwanaki, sai a sauke su don su ziyarci masallacin manzon Allah. Ana sauke ku a Madina don ku isar da niyyar ku ta ziyarar masallacin manzon Allah, ba ziyarar kabarin manzon Allah ba. Sai wani ya ce a'a, to me kake nufi, wato ziyarar kabarin manzon Allah ɗin ne haramun? A'a, kai jaki ne, tsaya amma bayani.
Aujara ne kai.
Idan aujara ne wannan tambayar, kai tsaya, tsaya, tsaya aujara, kar ka tambaye ni, tsaya zan yi bayani da kaina. Idan kuma dan uwana ne musulmi normal, to tsaya, yi haƙuri, kar kai gaggawa, bari in ƙara sama jawabi. Abin da ake nufi shine ziyartar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce malamai ma suke so a dinga kiranta da cewa at-taslimu ko assalamu ala alan nabi, a daina kiranta ma ziyara. Ba a son ma a dinga kiranta wannan ziyarar kabari, a'a, a dinga kiranta sallama ga manzon Allah. Kun gane? Imamu Malik, kamar yadda za ku ji, Imamu Daril Hijira, Babban malami da aka yi nan a garin Madina bayan shuɗewar sahabbai da tabi'ai. Ina ba da muna fahimta, babban malami da aka yi a nan garin Madina wanda har yau ba a ga irinsa ba, shine Malik ibn Anas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Za mu zo za ku ji fatawoyinsa, za ku ji jawabansa, cewa wanda ya ziyarci, wanda ya kullo niyya daga ƙasarsu ko garinsu ya ziyarci masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to shi aka shar'anta wa kuma sai ya zo ya yi sallama ga manzan Allah. Malam Habibu, kana tare da ni, malam?
Na'am.
Wato sallama zai yi, sallama ga manzan Allah gawa ga wanda ya zo masallaci. Wato kai alhaji daga ƙasarka, hajiya daga garinku, za ki ƙullo niyyar ziyartar masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan kin zo, to sai kuma aka shar'anta miki wani aiki ƙari akan wannan, shine sallama ga Annabi Muhammad, sallama ga sahabinsa Abubakar, sallama ga sahabinsa Umar. Suna kwance wuri ɗaya su uku, yadda suka rayu su uku ba sa rabuwa, haka bayan mutuwarsu kabarinsu ma Allah bai raba kabarin ba. Duk bala'in yan Shi'a, duk bala'in Majusawa, makiya Allah na Iran, duk bala'insu Allah bai cika musu burinsu ba har yau. Muhammadun wa Abubakarun wa Umar, Rasulullah wa Abubakarun wa Umar, har yau ɗin nan.
Amma Ali radiyallahu anhu sun yadda cewa yana Karbala, su 'yan Shi'a Iranawa.
Sun yadda cewa Ali yana Karbala, yana Karbala.
Sun yadda baya Kaga ya kamata su gano wannan falala ce.
Ka san malam zafin mu zo, akwai fa karatu a gaban mu da yawa. Su fa waɗancan jakan sun ɗauka wai mu faɗa muke da Ali ibn Abi Talib, wai mu wai Ali ne ba masu.
Amma abin da ake nuna musu shine abin da suke rayawa kusanci, in shine kusanci. To ga kaza. Wannan.
To da haka jama'a, kun ji yadda fiƙihun abin yake. Ana nuƙo gari ne a ƙullo niyyar zuwa masallacin manzan Allah. To daga nan sai kuma a yi sallama ga kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sallama ga kabarin Abubakar, sallama ga kabarin Umar, Allah ya kara musu yadda. Amma a koya wa alhazai cewa su nuko gari da niyyar zuwa kabari, wannan biɗa ce munkara, wasilatun ila shirk, biɗa ce mai muni wacce za ta iya zama zari'a ila ibadatil maqburi min dunillah. Shi yasa la yasihhu an-nadhru alaihi, ba a yin bakance akan wannan tunda ba ibada bace. Amma zuwa masallacin manzon Allah da ke ibada ce, zaka iya bakance ka ce lillahi alayya nadhrun an usalli fi masjidi rasulillah, ka ce na yi wa Allah alkawari, na yi wa Allah bakance sai na yi sallah a masallacin Annabi Muhammad. To wannan bakancen ya wajaba a kanka, lallai ka nemi biza, ka sai ticket, ka taho masallacin ka yi sallah dan ka sauke bakance. Amma ka ce lillahi alayya nazrun an azura qabra rasulillahi, ka ce na yi wa Allah bakance, na yi wa Allah alkawari sai na ziyarci kabarin manzon Allah, kana ta kumbura baki, biɗa ce. Babu addinin musulunci inda aka ce a ziyarci kabarin manzon Allah, babu wannan. Abinda ake da shi shine sallama ga manzon Allah, gawa ga wanda ya ziyarci masallacin manzon Allah. Kai, amma wannan karatun fa malam sai an dage, ba fa kowa zai gane ba. Musamman Aujara bana jin zai gane karatun nan. Bari ma ku ji dan ku gane cewa lallai Aujara ba zai gane ba. Bari mu ji dan tabbatar muku abin da nake faɗa. Ni na san Aujaran ne.
Jama'ar musulmi, masoya Annabi Muhammad na gaskiya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ƙara faɗakar da 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga kusa da nesa dangane da abubuwa da suka faru Juma'a da ta wuce, kamar yadda na isar da wancan sako. To kuma ina so na faɗakar da 'yan uwa a sani Su mafi yawan 'yan Izala, mafi yawan Hawarijawa, mafi yawan Wahabiyawa, wanda 'yan ka dunkule su mafi yawan su duk abu ɗaya ne, ɗabi'unsu da halayensu irin na Yahudawa ne, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta su da cewa yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, wato suna juya, suna karkatar da ainihin kalmomi daga ma'anoninsu na gaskiya, abin da ake nufi, zuwa wani abu daban wanda zai zama shine biyan bukatarsu.
Ka ji maganar sa akan wannan.
Wannan haka shi yasa za ga Amerika ainihin wato duk yadda za su yi su juya labari ya zama shine biyan buƙatar su, shine abin da suke yi wa duniya gaba ɗaya, domin makaman su na ainihin wato labari har sun fi takama da su fiye da makaman su na ainihin wato yaki. Saboda haka suna jita labarai yadda za su juya, su kalmada, su murkaɗe ma'ana, su mayar da ita abin da zai zama shine biyan buƙatar su. Saboda haka ɗan uwa su kula. Asalin hudubar da muka yi ranar Juma'a ɗin nan, 1 ga watan Mai, kullumar saƙon da yake cikin ta wani abu ne wanda kashi 98 na duk ɗan Izala inda yake, kashi 98 na duk Wahabiya inda yake, kashi 98 na duk Khawariji inda yake, mai da'awar cewa shine ɗan suna, to suna da wani abu wanda ba sa so su ji an taɓo magana a kansa, shi ne magana akan ziyarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine tukullumar saƙon da na isar a wannan, saboda daidai lokacin tashin alhazai da shine sai suka yi ƙoƙari suka juya ainihin.
Wai Wahabiyawa ba sa so a yi magana kan ziyarar manzo Allah. Malam Habibu, kana ji? Kana ji abin da tsohon yake faɗa? Ba kwa so wai ku ji an ce za a ziyarci manzon Allah.
Ƙarya ne.
To za mu ji daga bakin ku, amma bari tsohon ya gama.
Wannan abin su jefa wata zuba a cikin kunnuwan alhazai waɗanda za su tafi aikin hajji, da muka ba su guzurin kar ka kuskura ana ka zuwa ziyara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da riko da hadisin la tushaddu rihal. To muka yi fakki, muka yi bayani.
To kun ji guzurin da ya ba su. Aujara ya ba wa alhazai guzurin kangarewa maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah wadaran wannan guzuri. Allah wadaran wannan guzuri. Kuma da kansa fa ya ce ga hadisi. Ya ba su guzurin su kangarewa wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kai ku alhazai, mutumin nan ya ce ku kangarewa magana, kuma ya ce muku maganar manzon Allah ce, amma ku kangare mata. In aka ce hadisi shine abin da manzon Allah ya faɗa. To ya yadda cewa hadisi ne manzon Allah ya faɗa, amma ya ce guzurin da yake baku shine ku kangarewa.
Cikakke na abin da ake nufi da wannan hadisin da dalilai masu ƙarfi waɗanda duk rigimarka za ka yadda malaman duniya sun yadda a naɗa tafiya ta musamman aje a ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma kashi 99.9 na alhazanmu na duk duniya.
To bari mu ji malaman musuluncin da yake
kuma za su je ziyara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine muka ba su hujjoji da dalilai masu ƙarfi yadda za su riƙe domin yin wannan ziyara. To shi ne ainihin yan Izala mafi yawansu da suka ji da suka karkatar da sauraron da kunnuwan alhazai zuwa wani abu daban, suka kawo wannan ainihin.
To kai abin nan Aujara, na farko dai ni ban ma yi tunanin zaka kai zuwa yau ba, bare ma mu tsaya mu ɓata lokacin wajen yi ma raddi. Mun ɗauka karatun nan da kuke ta yi cewa duk wanda ya zagi Annabi to wannan ko ya tuba hukuncinsa kisa, to mun ɗauka za ku fara yin sa aikace, practical akan Aujara. Musamman Maɗatai, na ɗauka zai yi wannan practical akan Aujara, kuma shi kansa Aujara na san ba zai gardama ba, tunda ya sha faɗin wannan karatun shi ma da kansa, ko? Sannan kuma gashi ya zo ya yarda cewa ya zagi Annabin. To amma an ƙi ƙarasa wannan karatun da aka jima ana yi wa al'umma cewa duk wanda ya zagi Annabi ko ya janye kashe shi za a yi. To amma har yanzu kaga Aujara yana nan yana surutu, gashi yawo ma yake a mota. Wannan bidiyon da muka kunna yana cikin mota yana zaune. To kai Aujara, bayan jininka ya halatta, maimakon ka nemo su Maɗatai ku nuna wa duniya wannan karatu da kuka jima kuna yi, ku nuna wa duniya shi karatun yanzu a aikace. Kun jima kuna faɗa a baki cewa duk wanda ya yi ɓatanci ga manzon Allah ga hukuncinsa shine kisa ko ya tuba, a zo a kashe Aujara, a nemi fili a jefe shi ko a sare wuyansa, daidai yadda aka zaɓa. Ya rage yadda Maɗatai zai zaɓa, ko? To amma wai gashi sai aka bar shi yana yawo a mota, wai raddi zai yi, wai kuma alhazai zai bawa guziri. Me guzirin? Kangarewa abin da manzon Allah ya faɗa na dokar ba a niƙar gari saboda kabari. Doka ce ta wa? Doka ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai yake raina musu hankali, wai bin manzon Allah kuma shine faɗa da manzon Allah, wai bin manzon Allah shine kin manzon Allah. Wai wanda ya yadda da wannan dokar da manzon Allah ya kafa cewa la tushaddu rihal illa ila salasati masajid, wanda ya yadda wai kin Annabi ne yasa ya yadda, kin Annabi ne yasa wai ka yadda da dokar da manzon Allah ya zo da ita. To malam, menene zaka ce akan wannan shaddur rihal din?
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yawa musulmi, kamar yadda Sheikh ya gabatar, shaddur rihal shine kullar gari Wato shine wato aza siddi, kai tafiya ka wanke kafa takanas ta Kano. Annabi alaihi salatu wassalam da niyyar ibada ya hana yin wannan aiki zuwa ko ina a faɗin duniya sai zuwa ga masallatai guda uku. Annabi alaihi salatu wassalam shine ya hana ƙullar gari zuwa ko ina a duk faɗin duniya da niyyar iya tafiyar ibada ce, da niyyar ibada. Annabi sallama ya ce sai zuwa ga masallatai guda uku. Wannan magana ta ma'aiki alaihi salatu wassalam, sanda ya yi ta, ya yi ta yana mai sane da dukkan ababen da ya kore, kuma hakan baya daga cikin abin duk da kaga Annabi sallama ya kore, korarren ne. Annabi alaihi salatu wassalam ba wai yayi magana ba ne ba saboda yanzu yan dariƙa za su ce to yanzu kabarin sa ba, har kabarin sa alaihi salatu wassalam, domin kafin kabarin Annabi sallama lokacin da ya faɗi wannan maganar akwai kabarin, akwai inda ake da kaburburan annabawa.
Akwai kaburburan annabawa.
Akwai kaburburan annabawa a Baitul Maqdis. Amma tare da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce har ya hada ya hana har su, ya hana har su, ya ce har su. Wannan kuma bai zama taɓa mutuncin waɗannan annabawa ba, wannan bai zama raina waɗannan annabawa ba.
Wato ba kabarin manzon Allah ne kabari na farko ba.
Ba shine na farko ba da wannan hadisin yake haɗawa da su ba.
Na annabi na farko.
Sanda Annabi sallama ya faɗa yana raye, akwai kaburburan annabawa.
Akwai kabarburan annabawa. Manzon Allah ya hana zuwa.
Annabi ya hana zuwa har can. Kai, kun san abu mamaki? Har sahabban Annabi alaihi salatu wassalam suka ƙara ayyana su Jabal Tur, har da su duk wani guri mai falala, duk wani guri da ake da shi da annabawa, Annabi sallama ya hada. Wannan hanin, abin da muke so mu kai gare shi ne, bai zama cin mutuncin Annabi ga waɗancan annabawa ba.
Ba cin mutunci.
Bai zama adawa da waɗancan annabawa ba. Saboda haka ya zama shari'a ne, ya zama daidai. Wannan abu na farko kenan.
Na'am.
Abu na biyu, Annabi alaihi salatu wassalam da ya hana shaddar rihal, kullar gari, Niƙar gari zuwa ga wani guri a duniya ba waɗannan masallatai guda uku ba.
ko niƙar gari.
Kada ku manta, duk wanda zai taho aikin hajji dama bai taho kabarin manzon sallama, bai biya kuɗin zuwa kabarin manzon sallama ba, ya biya kuɗin aikin hajji ne. Kada a ɓata ma aikin hajjin ka, asali niyyar ka mai kyau ce. Babu wani mahajjaci, malam, da yake da matsala a niyyarsa da ya je har a takarda ce yace ga kuɗi na biya aikin hajji.
Ba cewa
Shi kuma aikin hajji in ka zo zaka iya gama shi ka juya baka zo Madina ba, yayi.
Cikakken aikin hajji ma.
Aikin hajji full hajjun mabrur wanda laysa lahu jaza'un illa aljanna.
har Allah ya gafarta ma. Allah ya gafarta ma.
Hajjin da zaka dawo ka yaumi waladatka ummuka, kana iya kammala shi ka ci 100 cikin 100.
Bai da alaka da Madina.
babu Madina gaba ɗaya. Kada dan zaka biya aikin hajji a kulla maka wai zuwanka aikin hajji da wa Madina ma dukanta.
Malam, ka san dan ya haƙuri.
A garba ga lawo.
Dan ya haƙuri a karɓa kallawo. Dan ya haƙuri, wata magana zan fa. Ka san nazo nazo umara.
Kaka ƙara hawan dalili, ka ga kake fusata.
A ya haƙuri, ya haƙuri.
To.
Ka san nazo umara. Na yi umarar, na gama duk abin da zan yi, wata ɗaya duk ina Maka. Har na koma Najeriya na ce ban zo Madina ba. Ka san ɗari ka mamaki suka ta yi.
Eh mana.
A yanzu dai ina Madina, haka ne?
Yanzu ga tun da ka zo ma wannan karan ma kuma Madinan ma kai ka sauke gaba ɗaya.
Ga na a Madina, yawwa.
Ana ta tafiya ma Makkan baka tafi Ana ta tafiya Makkan ma baka tafi ba.
Yawa, ba wai Madinan nake gaba da ita ba. Amma wancan umarata da na zo har na koma Najeriya ban zo Madina ba. Yaya? Ta yi?
Tayi.
Ta yi sosai?
Zaka 100.
100%.
Wallahi Allah ya da 100 ka samu.
Alhamdulillah.
To wannan karatun, yan uwa musulmi, dole sai mahajjata sun riƙe shi, sun yi saving ɗinsa a mind. Wannan shi ne tubali na farko. Tubali na biyu, lokacin da ya zama zaka iya aikin hajjin ka cikakke duka baka zo Madina ba. To lokacin kuma da zaka hawo mota daga Makka ka taho Madina. To nan kuma me ka taho yi? Ina ka taho? Idan ka ce ka taho ne takanas ta Kano dan ka zo ka ziyarci wannan shuhada Uhud. Shuhada Uhud. Ka samu matsala.
Kaburburan sahabbai.
Kaburburan sahabbai da suke Uhud, ka samu matsala. Saboda me? Saboda Annabi ya ce la tushaddu rihal. Irin yadda Baitul Maqdisi, inda can masallacin Masjid al-Aqsa yake da kaburburan annabawa a can, yanzu haka har yanzu akwai kaburburan annabawa a can suke. Da za ka kulli gari sai ka tafi ba dan ka je Masjid al-Aqsa kai sallah ba. Wai kawai bari ka je garin Baitul Maqdis nan da ya zama dandazon annabawa.
Da niyyar ziyartar kaburburan annabawa.
Wai ka ziyarci kaburburan annabawa, nan ma za mu ja maka la tushaddu rihalu, mu ce maka inji manzon Allah sallama kuma ya hana tun yana raye zuwa can haka.
Wannan karatun shi ma na san ba wanda ya sai ce bai gane ba, a karama kallahu.
Wadih.
Wadih.
A bayyane.
Abu ne guda uku mahajjaci da mai zuwa umara yana iya kammalawa ya ci 100 ya koma bai zo Madina ba. In ya shirin zuwa Madina kuma zai taho Masjidu Rasulillah.
Da niyyar zuwa masallacin manzan Allah.
Da niyyar zuwa masallacin. To yanzu wannan hada fada ne da mahajjata, kamar inda wani yake faɗa, wai mahajjata ana hada su fada da manzon Allah sallama, wai ta da za a ce musu wai kada ku tafi masa ba gurin masallacin Annabi sallama ku tafi ba, wai masallacin sa za ku tafi. Yanzu wannan magana in ka ce hada fada da manzon sallama, wa ya hada fadan manzon sallama da al'umma kenan? Ba annabi ne fara hada fadan ba kenan? Wa ya hada fada?
Magana tana da muni gaskiya.
Magana tana da muni, domin annabi alaihi salatu wassalam hada fada, wai an hada su fada da manzon Allah sallama saboda an ce sai aiki da maganar manzon Allah sallama.
Haɗa An hada alhazai fada.
Da manzon Allah sallama, wai an ce da su wai kada ku wanke kari, wai ba a zuwa gaban annabi takanas ta Kano. Wai wannan wai hada fada ne tsakanin mahajjata da manzon Allah sallama. Wai ka kiyaye kanka, ka rasa abin da zaka faɗa sai wannan. Ka rasa abin da zaka faɗa sai wannan. A ba ni ne rasa abin da zaka faɗa sai wannan ba, annabi sallama shi ya faɗa hakan a can.
Kuma annabi shi ya hada fada tsakaninsa da alhazai.
Mu san kashanci. Kuma annabi sallama shi ya hada mu faɗa da kansa in haka ne.
Shi ya hada fada tsakaninsa da alhazai. Saboda shi ya hana alhazai cewa kada su nawaici zuwa kabarinsa.
Ta zai yi Kada su kulli gari dan haka. Sannan yanzu duk abin da annabi alaihi salatu wasalam ya kore wa kansa, in ka zo ka kore sai zama yanzu kai ka taɓa mai kiran salama. Annabi ya ce la yustaghafu bi, ba a neman agaji da ni. Mun zo mun ga duniya a annabi ba a neman agajin sa, sun ce mun zagi annabi, mun ce annabin ne ya ce la yustaghafu bi. Wannan ba da mushrikai ba ne ba? To sai wani ya zo shi ko ba ma mushrikin ba fa, wai ya ce shi ba mushrikin ba ne ba. Wai sai mu karanto maganar manzon sallama, shi ma sai ya ce me? Sai ya ce mun kulla gari.
Wai ana haɗa faɗa.
Yanzu ba ku misali, salati ga annabi sallama a cikin sallah a malikiya ba dole ba ne ba, in baka yi ba ba komai. A wajen Imamu Shafi'i in baka yi ba baka da sallah. Zaɓi ɗaya. Maliku yana ƙin salatin annabi kenan mala?
Yana kin annabi ma za a ce kenan ko?
Saboda ya ce ko kai ko ka kai ba komai.
A malikiya salati ga annabi a cikin tashahhud ko a cikin tahiyya, in ka gama Tahiyya ba wajibi ba ne.
Tashahhud al-akhir. Ba wajibi ba ne ba.
Amma a shafi'iyya wajibi ne, in baka yi salati ga annabi ba baka da sallah.
Sallah.
To ma'ana yanzu nan su shafi'iyya su suke ƙaunar annabi, yan malikiya sun tsani annabi?
Ana ta
Ko kuma dai wannan saɓani ne na ilimi da za a duba a ga mai dalili?
Yawwa.
A nan akwai jifa da kin annabi ko son annabi a irin wannan?
Babu.
In aka yi saɓani irin wannan, jama'a, akwai damar wani ya jefi ɗan uwansa, kai baka son annabi, ko wancan ya jefi ɗan uwansa da kin annabi, ko wancan ne mai son annabi, kai baka so. In muka irin wannan saɓani, malami, Mu je ma akan cewa an samu saɓanin, duk da cewa za mu ji ƙarin bayani.
Na halal da haram. Na hukunce hukunce.
Amma yanzu misali, kama an yi wannan saɓanin tsakanin waɗannan mazhabobi na fikihu.
Misali, misali.
Malikiya Misali, malikiya sun cewa ba wajibi ba ne kai salati ga annabi a sallah. Salati ga annabi ba wajibi ba ne. Ko ba kai salati ga annabi ba, sallar ka tayi.
Ai, full.
Shafi'iyya suka ce wajibi ne kai sallah ga annabi, in ba kai salati ga annabi, in ba kai salati ga annabi ba, baka da sallah. To za mu tsaya iyakacin tattauna wannan saɓanin da neman dalilan kowane ɓangare, ko za mu kai ga a jefi juna da san annabi da ƙin annabi?
Wannan dora shi a Good.
Ko?
Malam, ka ci 100. Amma su bayan matsala yanzu zai ci Aujara, zai ci 100 a wannan zai gane?
Aujara fa ba zai gane ba. Yanzu nan Aujara, malikiya suna son annabi ko ba sa son annabi?
Aujara.
Misali.
Yau shikenan kawai, shikenan, ka bada wannan amsa, za mu jira ka. Abu na biyu, shi ziyarar kabari matsala aka samu, wallahi malam, gagaruma, Allah ya sa su fahimta. Shi ziyarar kabari, zuwa kabari, ba manufar shari'a ba ce wai ana zuwa kabari ne don girmama na kabarin da kaskantar da kai da darajta shi da ganin mutuncin na kabarin ba.
Ba wannan ne manufar
Ba ma'anar ziyarar kabari wai in ka je kabarin wane wai ka je kabarin wanda kake girmama ba ne. A'a, ana samun mafi daraja ya ziyarci wanda yake kaskantacce. Kai, wallahi sai kun gane abin da nake nufi.
Insha Allah.
Yanzu idan ka ce da ni matsalar zuwa ziyarar kabarin annabawa da shari'ar Annabi sallama ta hana, ta ce ba za a yi ba.
Dan ƙare mana bayani.
Idan ka ce wannan tawayar annabawa ne, rashin darajta annabawa ne.
To wannan ya nuna baka fahimci ma'anar ziyarar.
Da wannan ya nuna baka fahimci ma'anar ziyarar da aka shar'anta a shari'ar Annabi Muhammadu ba. Saka gane me ya sa aka shar'anta ta ba. Ba girmama na kabarin ne yasa aka shar'anta ziyarar kabari ba. Ba darajta shi ba ne ba.
Bare rashin ziyarar ya zama tawaya.
Balle rashin ziyarar ya zama rainin hankali ga mamacin.
Ya zama raini ga mamaci.
Babu ko tawayarsa.
ko tawayar mamaci. Dama ita ziyarar ba ma'anarta
Ihtiram wa ta'zim wa taqdir wa Kulli shay, ba wannan ma'ana
Ba ta'zim bane. Ba tawadu, ba tawadu ne ba shi bane.
da khudu da gare shi ba, ba shi ne manufar ba. Yanzu lokacin da ka je kabarin manzon sallama,
Me manufar?
Me manufar zuwa kabarin Annabi alaihi salatu wasalam? Shine kai masa addu'a, ka nemi salamin Allah gare shi. Shi yasa barka ji, an samu mafiya falala sun ziyarci kaburburan wanda suke ƙasa da su. Yanzu wannan su ba girmamawa ne? Annabi ya ziyarta ko bai ziyarci makabarta ba?
Ya ziyarci.
Yanzu sannan Annabi sallallahu alaihi yake tafiya shuhada Uhud, ya je ya ziyarce su a Sabt, rakiban kana ummashiyan. Wannan yana nuna girmamawar Annabi da kaddarawarsa gare su. Ba da yau aka ce ba za a ziyarci kabari ba, ka ce ra'ayi ba girmama ba.
Ba su gane illa ziyarar ba.
Illatu ziyaratul qubur shine abu biyu: neman lada kai gare ka a gurin Allah, da kuma nema yi wa na kabarin addu'a.
Ma'anar ziyarar ba su Shine kawai.
Shine kawai. Shi yasa zaka iya samun Annabi sallama ya ziyarci kabarin wanda ba bakin me ba, bai kai komai ba duba da darajar annabawa. Wannan gaba tana da muhimmancin gaske. Abu na gaba, Imamu Malik da a'imma na musulunci duka sun haɗu suna faɗin maganganun da idan aka ɗauke su a ma'aunin duk sanda muka yi magana, domin yanzu malam, abin da yasa nake irin wannan maganar, abin da ake nuna wa mutane iya tsurar cewa ba a kullar gari zuwa ga kabarin salama, wai wannan tawayar Annabi ne alaihi salatu wasalam. Wannan abin da yake kwakwalwar mutane, idan bai fita ba, ba za su taɓa ban kuma Annabi alaihi salatu wasalam ba. Domin Annabi sallama ya kokkore wa kansa abubuwa da yawa waɗanda kuma na daraja ne, Sheikh. Wallahi ya kokkore, ya ce ma a daina zaƙewa ana ɗaga shi sama da matsayinsa. Haka ne ko ba haka bane? Ya kore wa kansa a bauta masa tare da Allah. Ya kore. To idan ka bi duk abin da Annabi sallama ya kore wa kansa, mabiya Annabi sallama Muhammadawa su Malam Baffa suka zo suka karanta suka kore. In za ka yi ta cewa an taɓa mutuncin manzon sallama, to matsalar magana ka shine ka sani darajar Annabi alaihi salatu wassalam kana so ka jingina kore ta ga Annabi sallama cewa ya taɓa mutuncin kansa da kansa. Wannan kuma babu mai hankalin da zai faɗe shi, balle mai ilimi, balle mai addini, sai dai addinin ɗariƙa. Ku gane ciwon abin malam, sufayi da wace niyya suke ziyartar kabarin shehunan su har da suka ce ka haɗa kabarin shehinka da na wani? Da wace niyya?
Khudu'i wa dhul.
Sai suka ɗauka da wannan niyyar ce har yanzu to ake yi. Bi niyyatul ibadati lahum lamma kanat niyyatuhum fasida tijaha quburi mashayikhihim, sa'atin niyyata tijaha qabrin Nabi sallama. Sai suka ɗauka nan ma abin da ake zuwa yi kenan. Sai suka wannan kuma abin sai in ruka ƙwaƙwalwa har masu cewa su fa Ahlus sunna ne. Malam, ni karatun nan fa ba ya ɗan dariƙa ba ne ba.
Ba iya yan dariƙa ba ko?
Ba ya aujara ba. Akwai aujarawan da yawa waɗanda suke ɗaukar wannan babin ma har ma kada a yi magana a kansa, a yi shiru gaskiya. Saboda me? Wai saboda mushrikan nan suna cewa wai in kuka faɗa haka kun taɓa mutunci Annabi sallama, mu fasa faɗar sunnar la tushaddu rihal.
Dan kar ai mana sharri.
Dan kar a yi mana sharri. To ai ba dan kai mana sharri ba kenan. In dai faɗan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta sa mana sharri, ai mu shikenan, me mu dan banza. Ai wa ka fara sharri kenan farko? Wanda ya faɗi maganar. Li'anna al-kalamu yunsabu ila qa'ilihi awwalan la ila man qala wa hakiyan, ko ba haka ba ne ba?
Sahih.
Magana ana jingina ta daga wanda ya faɗe ta tushen ta ibtida'an, ba wanda ya hakaito ta ba. Mu hakaitowa muka yi. Idan ka ce iya hikaya yakfuru biha al-mar'u, fa Kaifa al-qa'ilu biha ibtida'an?
To fa kaifa al-qa'il?
Eh, wannan shi yasa muke cewa idan ka ce faɗin mu ga kada a kulli gari zuwa ga kabarin Ma'aiki alaihi salatu wassalam, kada a yi wannan aiki, idan ka ce wannan kiyayya ce da taɓa darajar manzon salama, mu da muka kawai karanto hadisin ka ce wannan shine abin hukuncin da kai mana, to wani hukunci zaka ba wanda ya faɗi magana kenan? Tarran figin tarran.
Wato jama'a, wannan maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, shari'a ce ta addinin musulunci, doka ce ta Allah, warewa ce tsakanin abin da yake ibada da abin da ba ibada ba.
Kamar dai alwala da sallah.
Ba a niƙar gari daga ko'ina a duniya a tafi wani waje da sunan ibada sai waje uku.
Allahu akbar.
Daga ɗakin Allah, masallacin ɗakin Allah, sai wannan masallaci na Madina, masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, almasjidin Nabawi, sai masallaci na uku shine Albaitul Maqdis. Waɗannan masallatai guda uku su ne waɗanda niƙar gari zuwa gare su ibada ce. Shi yasa ma har akan yi bakance akan haka. Har akan gina bakance akan zuwa wajen nasu. Akan yi bakance akan zuwa da ziyartar su. Amma kun ga zuwa wajen kabari, ko kabarin wane ne, Ko kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, haramun ne ka kullo niyya daga garinku da sunan cewa wajen kabari zaka zo. Malam, me za ka karanta musu?
Yan uwa musulmi, idan ya tabbata masallatai su ne ahabbul biqa ila Allah, sai Annabi sallama ya ce ba a kullar gari zuwa ga wani masallaci ba, misali, sai iya masallatai ku, to ina kuma ga wani inda ba masallatai ba?
Na'am.
Kun ga abin da yake ba masallatai ba, min babi aula.
Tunda nan a cikin jinsin masallatai ne aka togace uku.
Tunda a muje a zuwa masu cewa jinsin masallatai ne aka togace uku, wanda sahabbai ma sun ce su ba haka ba. Sun ce su kawai an togace ne a cikin duk duniya ne kawai.
Komai da komai.
Komai da komai ne aka ce.
Istithna'un munfasil.
Munfasil ne, ba daga jinsin wannan Masallatai ba ne ba.
masallatai ba.
Shi yasa zaka ga ai aka raba kalla Abu Hurairah lokacin da ya tafi Jabal Tur ya dawo, suka ci karo da Abdullahi ibn Salam. Sai Abdullahi ibn Salam yake cewa da shi, kamar da yake cikin Bukhari, "Daga ina kake?" Yace, "Daga Jabal Tur." Yace, "Ka amma ko da na sani kan ka tafi ba za ka tafi ba." Ma'ana yayi da wannan hadisin yana hana zuwa gurin. Yashmaluhu annahyu, yashmaluhu anna al-istithna huna munfasilun.
Na'am. Sai ya hana shi.
Sai ya ce da Abu Hurairah, "Da na sani kan ka tafi ba za ka tafi ba." Sai Abu Hurairah yake cewa, "Me yasa? Ga min da Allah ka kai mun rowa." Sai ya ce, "Baka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaddur rihalu illa ila thalathati masajidin ba?" Take yi godiya, ya ce Allah ya saka da alkhairi, ba zai ƙara ba.
To malam, ko za ka karanta mana hadisin? Saboda a tabbatar mana cewa munfasil din ne istithna'in, ko ba haka ba?
Yawa, saboda akwai masu kawo shubhar cewa ai wannan istithna'in ma da kuka gani ya zo a nan gurin Ai istithna'i ne
muttasil. Muttasil. Da haka tajuzu ziyaratu ila ghairi masajidi.
Na'am. Na hadisin ne shiga ne. Ai ko hadisin na ga ya nisa fa, ban gan shi ba nan.
To mu je malam, mu je. Mu je, bari ni in duba shi ba.
Yawa, ruwa mana shi. Saboda haka yan uwa musulmi, idan muka zo muna maganar shaddar rihal, mahajjata su kwantar da hankalinsu su fahimci me muke magana. Wai mun ce kada a sake a ziyarci ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ko me muke magana akai? Mahallin niza. Mahallin niza din mu shine zaka ya halatta, mustahabbi ne ka ƙara kai wa Annabi sallama sallama lokacin da ka zo masallacinsa, ka kullo gari ka zo masallacinsa. Za ka kullo gari zuwa ga masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Idan ka zo masallacin Annabi sallama, kabarinsa yana gefe, yana daura, yana gefe da masallaci. Za ka iya shiga ta ƙofa ɗaya ka ɓilla. Saboda haka sai ka ƙara sa kai wa Annabi alaihi salatu wassalam sallama. Wannan mustahabbi ne, wannan sunna ne, wannan addini ne. Menene abin da muke magana akai, yan uwa musulmi? So mun ce suke cewa mun hana ziyara, mun ce ba za a ziyarci kabarin Annabi. Kai, da fa ce muka ce ma mun ce fa ba za a yi ziyarar kabarin ba gaba ɗaya, bai fa kamata a dinga neman kafirta ba fa, aka raba kalla a dinga cewa mun hada fada ba fa. Da ce muka ce ma gaba ɗayan ziyarar ma kada a yi, wallahi bai kamata a dinga neman kafirta mu, ana neman jingina mana irin wannan miyagun maganganun ba. Da ce aka ce ma misali ai sun hana gaba ɗaya, sun ce ba za a ziyarci Annabi alaihi salatu wassalam ba. Na'am. To da bai kamata a ce an yi haka ba. Mu bi wannan hadisin magani. Yake cewa an Abi Sa'idin qala sami'tu minhu hadithan fa ajabani fa qultu lahu anta sami'ta hadha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Qala fa aqulu alayhi ma lam asma, fa aqulu alayhi ma lam asma, sami'tuhu yaqul la tushaddu ar-rihal. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tushaddu rihalu, ba a kulle gari. Kun ji mahallin nizam ko mahallin niza din mu inda muke da saɓani da su. Annabi ya ce la tushaddu rihalu, ba a kullar gari, illa ila thalathati masajid: masjidi hadha, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, wal masjid al Haram, da masallacin Ka'aba, wal masjid al Aqsa. Wannan maganar da Annabi alaihi salatu wassalam
ya faɗa.
Ya faɗa, ita ce abin da mu muke faɗa, ba daɗi ba ƙari. Amma mun samu kuma malaman musulunci sai suka kalli wannan maganar, suka jahiltar da duk wani wanda zai zo ya ce wai yana halarta wai kulla gari don ziyarar kabarin Annabi sallama, musamman kuma ya zama ba maliki. Nawa ne aka samu da za su zo suna wannan maganar? Shi za ki ce wa idza kana zalika laysa biwajibin wala mustahab bal manhiyyun anhu, lam yakun min huquqihim allati awjabaha Allah wala du'a ilaiha ibadahu, fa ayyu mu'adatin wa ayyu mu'anadatin liman naha an shay'in laysa min huquqihim wala mimma awjabuhu wala da'u ilayhi, bal huwa nahin amma nahaw anhu, amiran bima amaru bihi, muti'un lahum, muti'un lahum, muttabi'un lahum, qasduhu mutaba'atuhum, fa kayfa yakunu ma'a mutaba'atihim qasdan wa qawlan wa amalan mu'adiyan wa mu'anida?
Abin mamaki dai da
Abin mamaki. Ice walau qaddara annahu muta'awwilun mukhti'un, fa kayfa idha kana qad dhakara qawlai ulama'il muslimin alladhina nahaw walladhina abahu
hujjata kulli qawl.
Hujjata qawl wa abahu hujjata kulli qawlin, was-salafu ala an-nahyi, wa kalam ulama'il muslimin Malikun wa ghayruhu mawjudun fi kutubin kathiratin, فكفى بقاض مالكي جهلا وضلالا أن يقول بكفر من قال بقول إمامه وأصحابه، بل كفى بمن قال ذلك جهلا وضلالا سواء كان مالكيا أو غير مالكي. مع هذا قدر مالك.
Ala fassara mana tun daga nan.
Cewa idza kana zalika laysa biwajibin, idan ziyarar kabarin annabawa ba wajibi ba ne ba, babu inda shari'a ta ce wajibi ne, wa bal wala mustahab, bari ma ba mustahabbi ba ne ba kullar gari zuwa gare su.
Zuwa Zuwa kabari.
Zuwa kabari, kullar gari daga garin ku na Kano ka kulli gari ba wajibi ba ne ba, ba mustahabbi ba ne ba. Bal huwa manhiyun anhu, bari ma Annabi alaihi salatu wa sallama ya hana. Yace to idan Annabi ba ya zama ba wajibi ba, ba mustahabbi ba, bari ma Annabi sallama ya hana, lam yakun min huquqihim allati awjabaha Allah ta'ala alai wala da'a ilaiha ibadahu, ba zai taba zama yana cikin haƙƙin annabawan da Allah ta'ala ya wajabta ba, ko kuma yana cikin wai haƙoƙin da Allah ta'ala ya kira zuwa ga ayi su game da annabawa ba.
Wato na gane, Malam Habibu, in dai ziyartar kabarin annabawa ba wajibi ba ne, ba mustahabbi ba ne, to ba zai zama kuma yana cikin haƙoƙin annabawa akan al'ummominsu ba.
Ɗaya. Biyu. Fa ayyu mu'adatin
To mu je.
Wa ayyu mu'anadatin liman naha an shay'in laysa min huquqihim. Wace kiyayya ce za a jingina a ce wai ka hada fada tsakanin alhazai da annabawa kawai dan ka hana abin da dama annabawan ma Allah ta'ala bai ba su ba, su ma ba su ba kansu ba? Wala mimma aujabuhu wala da'u ilai wala du'u ilayhi, ba ya ci abin da aka wajabta shi ba kuma abin da suka kira zuwa gare shi. Bal huwa naha anhu, bari ma amma bal huwa nahin amma nahu anhu, bari ma mutumin nan ka sami malam baffan nan yana hana abin da annabawan suka hana ne. Wa amiran bima amaru bihi, yana ƙoƙarin umarnin duniya ne da abin da yau suka umarci duniya da shi. Muttabi'un lahum, qasduhu mutaba'atuhum, yana bibiyar annabawan nan ne, manufarsa shi ne ta da'a gare su. Fa kaifa yakunu ma'a mutaba'atihim qasdan, ta yaya mai ƙoƙarin biyayya gare su abu a zucinsa da kuma aikinsa da ayyukansa, ta zai waye gari ya zama wai maki mai hada fada tsakanin alhazai da annabawa kuma mai kangare musu? Yace kai, walau qaddara annahu muta'awwilun mukhti'un, ka kaddara da a ce fa tawili ya fassara i, amma sai isa mu kuskure a wannan tawilin nasa. Fa kaifa idza kana ta ko a haka bai sai zama cewa a ce mai makiyin annabawa ba. Yace ba kaifa idza kana qad zakara qawlai ulama'il muslimin alladhina nahaw.
Wato malam, wannan qadiya za a tattauna ta ko da ma da saɓani, ba tare da jifa da ƙin annabi ko gaba da annabi.
Ba gurin. Babu gurin duka.
Ba alaka.
Babu gurin.
Wato wanda ya ce ba za a ziyarci kabarin ba.
Ballantana ka faɗi maganar malamai. Ka faɗi maganar malamai allazina nahau, waɗanda suka hana.
Wallazina abahu hujjata kulli qawlin, suka bayanin hujjar kowace magana. Wasalafu ala nahyi, bayan duk taron magabatan musulmin duniya suna kan hani. Ma yake cewa wa kalamu ulama muslimina, maganganun malaman musulunci, Malikun, Imamu Malik yana kan gaba. Kun san malaman musulunci ba ma wanda yi magana wallahi malam mai ƙarfi a wannan babu irin Imam Malik.
Irin Imam Malik.
Saboda ka san me yasa? Yana Madina, ya san me duniya take.
Ka san sa Aujara suna ƙaryar Malikiya?
A su ma Maliki ne shi ma?
Wai suna ƙaryar Malikiya.
Kai da ka tsaya a ash'arin ka kawai, baka ce Maliki.
Na'am.
Yake cewa, sai yake cewa fa kafa bi qadin malikiyyin, ya ishi jahilci, ya isa jahilci da bata ga malami irin Aujaran nan da ka faɗa, wai matsayin ba Maliki, ya ishi jahilci gare shi da bata an ya kula bi kufri ma qala man qala bi qawli imami wa ashabi, ya kafirta ka, ya ce maka ka haɗa faɗa da manzo sallama dan ka Faɗi maganar da imaminsa ya faɗa.
alhazai.
Imam Malik ne ya faɗi maganar.
Ba san Malikiyar ba dai.
Ba san Malikiyar ba.
Takaice.
Abin nan shi
Amma ba haka ba, an faɗi maganar Imam Malik kuma suna cewa ba kwa san annabi. Wato waye ba san annabin? Imam Malik din kenan. Wannan maganar ta cewa ba za a kawo ziyara kabari ba, ba za a niki gari daga ko ina a duniya a taho wajen kabari domin ziyara ba. Wannan maganar manzon Allah ce, kuma ita ce fatawar Imam Malik.
Wallazi qala huwa qawlu Sa'ir al-a'imma mala.
Waye makiyin annabi? Kuma shine qaulu sa'irul a'imma.
Kama yadullu alayhi kalamuhum wa ihtijajuhum.
To yanzu waye makiyin annabi number 1?
Imam Malik.
Imam Malik kenan.
Aujara zai faɗa a hankali bai ce.
Aujara zaka iya faɗin wannan? Ka gaya wa alhazan, ka ce musu to kar ku zo ku yi abin da Imam Malik ya faɗa. Imam Malik makiyin annabi ne.
To shi yasa sai yake cewa wallazina khalafuhu Wallazina khalafuhu.
Haka zaka faɗa akan mimbari.
In ma ka saba wa Maliku, ka ce ba za a ɗau maganar Maliku ba, bai kamata ka ce Maliku kuma makiyin annabi ba ne ba, ya hada faɗan da alhazai ba, ko ba ka ba ne ba? Misali, wallazina khalafu abun ghayatuhum an qalu inna safara jaizun.
Sun hausa ce mashru'un ba.
Duk duniya ba a taba faɗan wata magana da irin wayannan mutanen suke faɗa har da za a iya kafirta akan ta ba. Wallazina khalafuhu ghayatuhum an yaqulu
Ka san wallazina khalafuhum ma shi ma min almutaakhirin ne. Laysa min as-salaf.
Wallahi gaba ɗayan su minal mutasal Allah ta mai kaji mutal mutaakhiri.
Min almutaakhirin ne.
Kun gane, wato karatu iri ne, mai nauyi, Karatu ne mai muhimmanci wallahi.
Su ma na baya, karatun nan fa yana da muhimmanci ma. A yanzu dai ka fahimtar da mu wannan, Malam Habibu. Na farko, ba saɓani tsakanin magabata cewa ba a zuwa kabarin annabawa daga ko'ina a duniya. Ka taso a matsayin matafiyi, ka taho wajen wani kabari a ko'ina yake, a Misra ne, a Sham ne, a Iraki ne, a nan Madina ne, ka ce ka taho kabarin Annabi Muhammadu da sahabbansa, a Makka ne, ka ce ka tafi wajen kabari sahabin wane, kabarin wani sahabi. Duka magabata sun tafi cewa haramun ne a addininmu na musulunci ka niƙi gari ka yiwo tafiya a matsayin matafiyi, ina za ka? Wajen kabari, haramun ne.
Duk duniya babu wani magabaci da ya taɓa halatta wannan magana.
To sai aka samu wasu malamai 'yan baya-baya.
Yan baya baya.
'Yan baya-baya wasu sai suka yi sakaci, suka ce to za mu iya cewa ya halatta.
Shine ba.
Wato in mutum yayi dai za a ce bai yi haramun ba. Amma ba wanda ya taɓa cewa wajibun au mustahabbun.
Shi yasa ya ce falaysa fihim
Fa yasihhu alaihi nadhru. Sai kuma ya zama wajibi ko mustahabbi ya sannan ya amshi sunan ibada da za a iya bakance a kanta.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Jama'a, Allah ya sa kun gane wannan karatun. To amma Aujara ya hau kan mimbari yana haɗa faɗa tsakanin alhazai da manzan Allah, mu kuma abin da za mu ci.
Ga Maliku a mudawwana mana. Wallahi haka ne.
Haka ne ko haka ba?
Wallahi abin da yana yi kenan.
A wannan shine hakikanin haɗa faɗa tsakanin alhazai da Annabi ya hana.
Yanzu malam, Masjid Quba da falalarsa da falalar Masjid Quba. Ai Masjid Quba yana da falala ko?
Yana da
Yanzu ka kai kana Madina mala. Yanzu muka yi alwala yanzu anan.
Na ma je, ko mu koma?
Mu koma yau. Yau ma mu koma. Yau ma za mu je. Za mu yi alwala daga nan. Za mu kama hanya har can.
Har Quba.
Za ku ga me za mu je mu samu na Za mu samu lada.
Za mu samu lada. Sosai.
To amma abin da muke cewa tare da haka, idan ka ce da ni idan ka ce da ni kayi bakance yanzu.
Niƙar gari fa daga wani wajen. Yawwa.
Za ka je masallacin Quba.
Ga wanda yake matafi.
Ga wanda zai kullo gari.
Yawwa, ga na nesa.
Shi wallahi ba su gane kullo garin nan ba malam.
Ba su gane karatun nan ba.
Allah ya ta samu ƙara bayani na minti 1 malam akan kullo garin nan, mahallin niza ɗin nan da muke tattaunawa.
Za a samu matsala. Abin da ake nufi shine mutumin da zai taso a matsayin matafi, shi fa hukuncinsa daban.
Yawwa, yanzu kai anan ka tafi ka yi tafiya ne, ka yi kullo gari?
Yanzu ni ina cikin Madina, tunda kun ga nan ina cikin Madina nan, daga nan ko a kafa na tafi Quba, minti nawa zan yi?
Minti dai 15 zuwa 20.
Minti 15 zuwa 20 na kai Quba daga nan.
Amma dai fitowa titi daga wata unguwar a Kano.
Ina ba ta ka fahimci.
Kwarai kuwa.
To kaga ba ni ba matafiyi bane, dan haka mashru'i ne, mustahabbi ne gare ni in nayi ibada ce zan samu lada. In kama hanya in je Quba in yi sallah. Amma matafiyi fa wanda yake wata ƙasar a wata uwar duniya, ya niƙo gari ya ce ya taho Masjidu Quba, ya nemi biza, ya sai ticket, a ce ina za ka, ya ce Masjidu Quba. To wannan magabata sun yi ijma'i cewa abin da yake yi To mu ji.
To gashi a ce Mabsut. Gashi a ce Mabsut.
To mu ji.
ذكره في باب إتيان مسجد قباء والصلاة فيه لما ذكر قول محمد بن مسلمة أن من نذر أن يأتي مسجد قباء فعليه أن يأتيه. قال إنما هذا في من كان من أهل المدينة وقربها ممن لا يعمل المطي إلى مسجد قباء، لأن إعمال المطي اسم للسفر، ولا يسافر إلا إلى المساجد الثلاثة على ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم في نذر ولا غيره.
Allahu akbar.
قال وقد روي عن مالك.
Malam baka fassara mana.
Shikenan, fasara.
Yace fi kitabil Mabsut ma taqaddama zikru.
في باب بيان مسجد قباء.
Fi babu itiyani, babin da yake bayanin abin da yake bayani kan zuwa masallacin Quba da yin sallah a ciki.
akan itiyan masjid Quba لما ذكر قول محمد بن مسلمة.
Da ya kawo maganar Muhammad bin Maslama.
أن من نذر أن يأتي مسجد قباء فعليه أن يأتي.
Duk wanda ya bakance cewa zai je masallacin Quba to yayi haka, ibada ce.
قال إنما هذا في من كان من أهل المدينة.
Yace Amma wannan ibada ta keɓanci wanda yake cikin garin Madina, banda wanda yake can wata uwa duniya, ko wanda yake kusa da ita.
Banda mai ƙwallo gari. وقربها. ممن لا يعمل المطي.
Wanda ba sai ya nuko gari ba, wato ba matafiyi ba ne.
إلى مسجد إلى مسجد قباء.
In zai zo masallacin Quba ba zai zo a matsayin matafiyi ba. Don haka zuwa masallacin Quba a wajen wannan kaga ibada ce, lada zai samu.
In yi bakance akan wannan.
In yi bakance yayi.
ممتاز.
To amma in ya zamana daga wata uwar duniya zai taso, wata uwar duniya.
لأن إعمال المطي اسم للسفر.
Domin aka ce imalul matiyi, wato dukan wuyan raƙuma, wato amfani da raƙumi, wannan to ana nufin matafiyi kenan.
ولا يسافر إلا إلى المساجد الثلاثة.
Da haka ba a nuko gari a yo tafiya daga wata uwa duniya zuwa ga ko'ina a matsayin ibada sai zuwa ga masallatai guda uku kaɗai.
على ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Gwargwadon dokar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa akan wannan.
قال
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala yace
قال محمد بن سلمة وقد روي عن مالك.
Yace an rawaito daga Imamu Maliku.
أنه سئل عمن نذر أن يأتي قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An tambayi Imamu Maliku amman nazara an yati qabra Rasulillah, an tambayi Imamu Maliku game da wanda yayi bakance cewa zai ziyarci kabarin Annabi Muhammad.
In ni nasara a zaɓe zan tafi kabarin manzon Allah sallama, ya halatta yi?
Bai halatta ba.
In na ci jarabawa zan tafi kabarin Allah sallama, ya halatta?
Ba, saboda ba ibada bane ai. Zuwa kabarin Annabi daga wata uwa duniya ba ibada bace.
To in ne bakance in na ci na samu aiki zan yi tafiya zuwa ga Masjidul Aqsa ne sallah raka'a biyu a ciki.
Wannan bakance ya hau kanka saboda ibada ce. Amma shi wancan ba ibadar ma, bakancen bai hau kanka ba saboda abin da ka faɗa ɗin asali ba ibada
To ne bakance cewa in na samu aiki zan zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ya wajaba a kanka. Saboda zuwa masallacin Annabi ibada ce.
In na zo To in na zo masallacin Annabi sallama kuma ya halatta in rakatsa in je sallama?
In ka zo masallacin Annabi kuma an shar'anta maka kai masa sallama a kabarinsa shi da sahabbansa guda biyu.
In na zo kusa kenan.
In ka zo kusa.
Tunda yanzu har ina kusa da shi.
Amma daga can daga Najeriya dan ka samu aiki ko kai aure ko kai kaza, bai halatta ka ce to kayi bakance in za ka zo kabarin Annabi ba, wani haramun ne.
Nan ne kawai zuwa kabarin ba matsala, amma ya zama masallaci na zo sai in ƙarasa.
Masallaci ka zo ka yi bakancenka daga gida cewa
Haka Maliku yake nufi nan, ba magana Maliku ce ba.
To mu je.
Ana tambayar sa wa ruya an Malikin.
An rawaito daga Maliku.
Annahu su'ila.
An tambaye shi.
Amman nazara an yati qabra rasulillah.
Game da wanda ya bakance cewa in dai abu kaza ya faru gare ni ko kuma na yi wa Allah alkawari cewa za ni kabarin Annabi Muhammadu.
Faqala.
Imamu Maliku ya ce
In kana arada masjida rasulillahi falyatiyah.
Idan yana nufin yayi bakance zai zo masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, falyati, ya wuto ya cika bakancansa.
وليصلي فيه.
Ya zo kuma ya salla a masallacin.
وإن كان إنما أراد القبر فلا يفعل.
Amma idan niyyarsa daga garinsu shine ya niƙi gari da niyyar zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala yaf'al, kada yayi, saboda bakancansa bai yi ba, saboda ba ibada bace zuwa kabarin manzon Allah.
Maliku ya ce in aka yi bakance za a zo kabarin Annabi fala yaf'al.
Imamu Maliku ya ce zuwa kabarin Annabi Muhammadu ba ibada bace, in kai bakance bai kullu ba. In ji wa? In ji Imamu Maliku. To kaga shi yasa na bawa Aujara shawara. Da ka hau kan mimbarin nan, ce musu za ka yi Imamu Maliku maƙiyin Annabi ne.
Ɗaya.
Muhammad ibn Maslama maƙiyin Annabi ne.
Ibn Qasim.
Ibn al-Qasim maƙiyin Annabi ne.
Sahnun.
Abin A imma ɗin nan, Shafi'i, Imamu Shafi'i maƙiyin Annabi ne.
Duk wa'annan fa yanzu maganganun suna nan. Dukansu, Wallahi.
Imamu Ahmad ibn Hanbal maƙiyin Annabi ne. Sahabban Annabi maƙiyan Annabi ne. Dan haka Ku alhazai, kada ku yadda ku yi aiki da fatawoyin waɗannan mutane, domin makiya Annabi ne.
Daga nan sai mu gano kai sai madace ne.
Za su ce muku haramun ne ka yi ƙulla niyyar zuwa kabarin Annabi.
Case ɗin ba na Wahabiya bane ba shi.
Ba na Wahabiya ba, na Wahabiya.
Ba na Izala bane ba case.
Wahabiya.
To shi Aujara yake so kwa kasa ka. To mu je malam. Yace wa in kana arada al-qabra.
Idan kuma yayi niyyar zuwa ga kabari, wato ya kulla bakancansa akan zai zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kada ya aikata, saboda bakancen bai inganta ba, bai kullu ba.
Fala yaf'al. Lil hadith alladhi jaa. Lil hadith alladhi jaa.
Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo.
La tu'malu al-mati illa ila thalathati masajid.
Kada a yi amfani da raƙuma sai zuwa ga masallatai guda uku.
Wa dhakara fihi an Malikin.
Muhammadu bin Salama ya ambata daga Maliku.
Annahu qala fi man nadhara an yamshi ila masjidin min al-masajid liyusalli fihi.
Imamu Malik ya ba da fatawa ga duk wanda ya yi bakance cewa zai je wani masallaci ya yi sallah a cikinsa.
Fa inni akrahu lahu dhalik.
Imam Malik ya ce ina kyamata masa wannan.
Liqawlihi sallallahu alaihi wasallam la tu'malu al-mati.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce la tu'malul matiyu illa ila salasati masajid. Manzo Allah ya ce kada ya amfani da raƙuma, wato kar a sai ticket a taho wani masallaci idan ba masallatai guda uku ba.
Faqala fil mudawwanati.
Dan haka Imamu Maliku ya faɗa ƙarara a cikin Mudawwana.
Wa man qala lillahi alayya an ati al-madinata.
Duk wanda ya ce Duk wanda ya ce na yi wa Allah bakance sai na zo garin Madina.
Aw baitul maqdis.
Ko ya ce na yi wa Allah bakance sai na je Baitul Maqdis.
Aw al-mashi ila al-madinati aw bi baitul maqdis.
Ko ya yi wa Allah bakance ya ce zan zo Madina ko kuma zan je Baitul Maqdis.
Fala ya'tiyahuma aslan.
Imamu Maliku ya ce kar ma ka taso, domin bakancen bai kullu ba.
Illa an yanwi as-salata fi masjidayhima aw yusammihima.
Bakancan ba zai kullu ba sai idan ya furta a cikin lafazin bakancansa cewa masallacin Annabi zai zo ko masallacin Baitul Maqdis zai zo, amma in ya faɗi Madina a game, to bakancansa bai kullu ba.
Wallahi yan ku tsaya ku gane karatun nan, wallahi da wahala malam. Ai tsakani da Allah ke karatun nan da wahala wallahi.
To mu je ma da ƙara jawo bakin nan ba za a gane.
Yanzu tunda dai Maliku da dole a gane, mutum bai gane ba ya fita daga Malikiya, ko ba ka bari ba? Ya fita kawai ya mana ya fita.
To mu je.
Fa qala fil mudawwanati.
Imamu Maliku ya ce a Mudawwana.
Wa man qala lillahi alayya
Duk wanda ya ce na yi wa Allah bakance Zan zo Madina.
an ati al madinata. Garin Madina haka.
Garin Madina.
Aw al bay aw baitul maqdis.
Ko ya ce na yi wa Allah bakance zan zo Baitul Maqdisi.
Fala ya'tihima aslan.
Imamu Maliku ya ce wannan ɓataccen bakance ne, kada ma ka fara zuwa, saboda zuwa Madina ba ibada ba ne, zuwa Baitul Maqdis ba ibada ba ne, shi kuma bakance ana gina shi ne akan abin da ya tabbata ibada ce.
Illa an yanwiya salata fi masjidayhima.
Ba za ka iya ƙulla wannan bakance ba sai idan ka yi niyyar yin sallah a masallacin manzon Allah ko masallacin Baitul Maqdisi.
Aw yusammihima fa yaqulu ila masjid rasulillahi aw masjid Iliya.
Ko kuma ya ambaci sunan waɗannan masallatai guda biyu don bakancansa ya inganta. Wato in ya tashi ƙulla bakancan ya ce na yi wa Allah bakancan zuwa masallacin Annabi Muhammadu da ke garin Madina, to a nan bakance ya ƙullu kuma ya wajaba.
Saboda shi zuwa masallacin Annabi ibada.
Zuwa Masallacin shine ibada, a kansa ake bakance, ba zuwa Madina ba.
Shikenan. To kawai zuwa ibada, zuwa Madina ba kawai dan yawo a titina haka insha wuce.
Ko in ce na yi wa Allah Na yi wa Allah alƙawarin zuwa Madina ba ibada ba ce, da haka bakancen bai kullu ba.
Kada ka ce fa da yin dariƙa kawai ake wannan karatun.
A'a, nan fa da kowa da kowa ne. Na'am.
Wa in lam yanwi salata falyatihima rakiban wala hadi alayhi, wa ka'annahu lamma sammahuma qala lillahi alayya an usalli fihima, ولو نذر الصلاة في غيرهما من مساجد الأمصار صلى في موضعه ولم يأته.
Amma in yayi bakance cewa zai je wani masallaci, matuƙar wannan masallacin ba masallacin manzon Allah ba ne, to bakancensa bai kullu ba.
Faqad tabayyana.
Fala ya'ti, dan haka kar ya zo.
Fatabayyana.
Sai ya bayyana.
Annahu inna was-salata fil masjidain waffa bi nadrihi.
Sai ya bayyana cewa in ya kulla bakancensa akan zuwa ɗaya daga cikin waɗannan masallatai guda biyu, ko masallacin manzon Allah ko masallacin Baitul Maqdis, wa bihi, to wannan zai cika bakancensa saboda bakancen ya samu kuma ya kullu.
Ko Masjidil Haram. Wa kadhalika in samma al-masjidaini fa inna al-masjida innama yu'ta lis-salati.
Haka nan Haka nan in ya kama sunan waɗannan masallatai guda biyu ya ce ya yi wa Allah bakancan zuwa gare su.
Wa amma idza nazara nafsa ityan al-balad falaysa alayhi an ya'ti.
Amma in ya lafzanta, in ya furta cewa ya yi wa Allah bakancan zuwa gari kaza ko gari kaza, wannan bakance ɓatacce ne, bai kullu ba.
Ya tsuran garin Madina ba ibada ba
In ya ambaci cewa na yi wa Allah bakance za ni garin Madina, wannan bakance ɓatacce ne, bai kullu ba.
Kuma ba zai kulla gari dan shi ba.
Kuma ba zai kuma ba bai kada ya aikata shi saboda ba ibada ba ce, kuma bakancensa ɓatacce ne.
Kansa.
Sai ya ambaci masallacin manzan Allah, ko ya ambaci Baitul Maqdisi, ko ya ambaci Masjidil Haram.
Sai ya ce:
Falaisa alaihi.
Wa hadha yatanawalu ityanuhu li ziyarati qabri an-nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Wannan ma ya haɗa har ziyarar kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato da zai ce na yi wa Allah bakance zan je kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan bakance ɓatacce ne, rushashe ne, kuma kada ya aikata abin da ya faɗa saboda laifi ne.
Wa quburu shuhada'i.
Ko ya ce ya yi bakance zai je kabarin shahidai.
Wa ahlul baqi wa ityan.
Ko ya ce ya yi wa Allah bakance zai sai tiket dan zuwa Baqi Algharqad, zai zo makabarta dan ziyarar kaburbura.
Wa ityan masjid Quba.
Ko ya ce ya yi wa Allah bakance zai zo masallacin Quba.
Kama yatanawalu an-nahyu an as-safar ila bait al-maqdis ziyarat al-qubur wal athar allati hunaka min athar al-anbiya.
Ko ya ce ya yi wa Allah bakance zai ce Baitul Maqdisi, wato yana nufin zai je can saboda kaburburan annabawa da suke wurin, kabarin Annabi Ibrahim da sauran annabawa.
Qala al-qadi Iyad.
Imam al-Qadi Iyad yake cewa.
Ina yake faɗa ne malam? Ila al-qadi Iyad.
Cikin littafin Ikmalul Mu'lim.
Mu'lim. Sharh Sahih Muslim.
Sharh Sahih Muslim.
Yake cewa la yubahu as-safaru li ghayri al-masajid ath-thalathati la
Al-Qadi Iyad, Al-Qadi Iyad, Al-Qadi Iyad mai littafin Ash-Shifa, wanda 'yan ɗariƙa suke karanta wannan littafi don bayanin ya ake ƙaunar Annabi, suka ce ba a koyan ƙaunar Annabi sai ƙarƙashin wannan littafi.
Na Ashafa.
Na shi littafin Ashafa, yake cewa la yubahu safaru li ghairi al-masajid thalatha. Alqadi Iyad ya ce haramun ne a niki gari dan ƙulla tafiya zuwa ga wani waje ba ɗaya daga cikin waɗannan masallatai guda uku ba, linazirin, ga wanda ya bakance, wala li mutaqawwi'in, ko kuma da wanda ya zo ba tare da ya wajabta wa kansa zuwan ba.
Wa qala Abul Walid al-Baji.
Imam Abul Walid al-Baji cikin manya-manyan malaman Malikiya yake cewa qablahu, shi kuma yana gaban Alqadi Iyad, yake cewa:
Fi safar ila masjid Quba innahu manhiyun anhu.
Imam Abul Walid al-Baji ya ce duk wanda ya niki gari ya kulla niyya cewa zai je masallacin Quba, wannan ba kan can saɓatacce ne, kuma kada ya je, saboda ƙulla gari ko niƙar gari zuwa ga masallacin Quba wannan haramun ne, babu shi a addini.
Wannan ya nuna Kuma
Da haka ba za a yi bakance a kai ba. Amma wanda ya zo Madina, shi kuma an shar'anta masa ya tafi Quba ya ziyara, zai samu lada.
Allah,
Daga can garinku ne kai niyyar Quba.
Shine.
Shi ma nan kabarin manzon Allah, in ka zo masallacin Annabi, daga nan je ka kabarin kai sallama, kana da lada.
Amma daga garinku ne ka nawaito kabarin shine haramun. Kun gane?
Malam, An gane wannan karatun? Tambaye su.
Jama'a, kun gane wannan karatun?
Abin da ba ake
Akwai ko wani abu, wani nau'i na abin nan, chemistry ko physics a cikin karatun. Ka gane? Daga can nesa.
Ka kullo gari dan haka.
Distance din, in distance din ya kai safar, to shine zai zama wannan hukuncin babu shi. Amma lokacin da ka kusanto kusa, ka gane?
Kuma an shar'anta maka.
Yawa.
Ibada ce.
Yawa, ibada ce.
Sunna ne.
Bayan ka zo, in ka tashi tahowa daga garinku ka taho, abinda zaka iya tahowa da shi kawai shine na masallacin manzon Allah.
To wai dan Allah.
To idan ka iso da wannan niyyar ta masallacin manzon Allah, to daga nan zaka je Shuhada Quba, zaka je masallacin Quba kai ziyara. Zaka je makabarin manzon Allah kai ziyara, zaka je Masjidil Quba kai ziyara. Zaka je duk bayan ka zo Duk bayan ka zo masallacin Annabi, abinda kawai zai iya fito da kai daga gida shine Masjidin Nabawi.
Duk wuraren nan ba safar ba ne, amma ba safar ba ce. To shikenan, mal maqsud kenan al madinatu bi haddi dhatiha ka baladin laysat hiya al maqsuda.
Na'am.
Wal qabru
Laysa maqsudan.
Laysa maqsudan. Wal Quba la yakunu maqsudan. Dukkan wayannan gurare da suke cikin Madina ga kuma da zai zama maqsudun shine Masjid Rasulillah.
Na'am.
Yanzu nan anan an hana ziyarar kabarin Annabi kenan.
Yawwa, to an hana ƙwarai.
Hana kenan.
An hana. Amma waɗannan malamai za a jefe su da kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ba za a jefe su ba?
Jefe su. Sun hana wanke gari ne, kulla gari ne, kuma Annabi ne ya hana.
Wato ba za a jefe su da kin Annabi ba.
Ya za a je in a jefe Maliku
Alƙali Iyad wanda ya wallafa littafin Ashifa, ba za mu jefe shi da kin Annabi ba.
Kai, Alƙali, ai alƙali ba wanda zai, Alƙali Iyad ba wanda zai jefe shi. Ɗaya, Abul Walid al-Baji shine fa mai sharhin Muntaka ɗin nan na Muwatta Malik.
Yanzu shi ma Abul Walidul Baji ba za mu iya jifansa da kin Annabi ba, saboda ya ce kulla ziyara dan zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka niki gari daga garinku da wannan niyya haramun ne, kuma bakancan ka ɓatacce ne.
Ba Malik To,
Waɗannan malamai, shin za a jefe su da kin Annabi ko kuma ba za a jefe su ba?
Ya zo a cikin Ashafa, mujalladi na 2, shafi na 88.
To mu je karanta.
Alƙali ne yake magana a cikin Ashafa.
To mu je.
Yalla. Qala al-qadi Iyad.
Ai mun karanta wannan.
قال مالك بالمقصود وليس يلزم من دخل المسجد وخرج منه من أهل المدينة الوقوف بالقبر. مالك yana bambance nesa da waɗanda suke kusa.
Imamu Maliku ya ce
Shin al'adar mazauna Madina ne kullum suka yi sallar azahar biyar ko kullum suka zo sai sun je sun tsaya wa indal qabri?
A'a. Na'am. Malam, mu tsaya nan mu ba su damar kiraye kiraye.
Shikenan, Allah ya sa Aujar ya kira malam ya tuba. Ni tuba Aujar ne ya daga hankali.
Aujara, bismillah, ko za ka kira?
Aujar, Bismillah. Ga mai layin malam.
Aujara.
090663 ko?
61 38.
Aujara, ga lambar nan.
61 38 16 43.
Yalla Aujara.
Aujara, WhatsApp call only.
Wai WhatsApp ka ba za ka ba shi bai kira kai tsaye ba shi Aujara.
Ko kai tsaye ya kira mu daga ko?
Ko ke tsaye kira malam, shi ai bai ƙawata a sa mai doka ba malam.
Shi bayan sa mai doka ba?
A Aujara ai fokal doka ai.
Da shi kenan Aujara, duk ta inda ka zo za mu karɓe ka, ka kira kawai.
A Aujara ko tana yin maga yake to a karama kallahu cikin ɗakin nan kawai karɓar su sami. Kana mai yadda shi zai ce shi kenan kai ka kore shi, bai gane wa addinin ba.